Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna ranar Asabar kenan, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 ko? Insha Allah yau za mu tashi aya ta 252 a dangane da Ƙur'an da muke karantawa, Warshu, wanda yake idan Hafs ne aya ta 253, wanda ya daidai da hizib na 5 a cikin Suratul Baqara. Insha Allah za mu ci gaba a yau rana ta uku, wanda ya daidai 25 ga watan March 2023. Insha Allah. Allah ya samu dace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Alhamdulillahi, mun tsaya jiya inda Allah Subhanahu wata'ala yake tabbatar da cewa lallai ko kowa bai yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne ba, to lallai shi Allah ya shaida. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Haƙiƙa Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar, ya rantse, wa innaka laminal mursalin. Lallai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai kana daga cikin manzanni, kai ne ma shugabansu. To shine Allah Ta'ala ya ci gaba da gaya mana tilkar rusulu, yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa'innan manzanni masu girman darajoji da girman baiwar da Allah ya musu, faddalna ba'dahum ala ba'din, haƙiƙa mun fifita shashen su a bisa sashe.
Tun daga mu kanmu, Allah Subhanahu wata'ala yana cewa wallahu faddala ba'dakum ala ba'din. Haƙiƙa Allah ya fifita sashen mu a bisa sashe, faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Sannan yake cewa wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Haƙiƙa mun fifita sashen annabawa a bisa wani sashen su. To nan kuma Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda suke a cikin manzannin su ne ƙololuwar daraja. A cikin annabawan Allah baki ɗaya, yana da annabawa 124,000. Daga cikinsu aka zaɓi manzanni wanda aka aika su ne 313. A cikinsu kuma Allah Subhanahu wata'ala ya zaɓi manya-manya guda biyar wanda su ne shugabannin wa'incan baki ɗaya, su ne ake cewa ulul azmi. Sannan a cikinsu kuma Allah Subhanahu wata'ala ya zaɓi guda ɗaya wanda shine fiyayyen kowa da kowa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aw minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Haƙiƙa wa'annan su ne ulul azmi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya fifita su akan sauran annabawa da mursalai duka. To nan kuma Allah yana bayyana mu fifikon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin sauran kowa da kowa ma, hatta fiyayyu daga cikin talikai su ne manzanninsa. Ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Daga cikinsu fifikon da Allah ya masu akwai wanda ya shahara da zance da Allah, shine wa Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allahu Musa takalima. Sannan kuma wa rafa'a ba'dahum darajat, ma'ana yanda aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siga ta jam'i da girmamawa ne, cewa mun ɗaukaka sashensu da wasu darajoji. Ai ma'ana mun ɗaukaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da darajoji waɗanda ba su da iyaka, ba su da misali. In muka duba kowane annabi ko kowane mursali daga cikin wa'innan manya-manyan annabawa da mursalai, akwai wani suna na kujerar da yake da ita a fadar Allah. Misali, Annabi Musa alaihi salam, Allah ya kira shi kalimullahi ko wa kallama Allahu Musa taklima. Annabi Ibrahim alaihi salam, mun ji Allah yana cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Annabi Adam, baban mutane baki ɗaya, mun ji Allah yana cewa inna Allaha astafa Adama wa Nuhan. Sannan kuma annabawa da yawa, kowane zaka ji lalle akwai wani laƙani da yake da shi a wurin Allah Subhanahu wata'ala. Kamar yadda wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune a ƙofar gida, sai suke tattaunawa akan girman wa'innan bayin Allah mursalai da kuma irin yanda laƙubban da Allah ya yi masu a wajensa, irin sunayen da suke da shi. Wani daga cikin sahabbai ridwanillahi ta'ala alaihim ajma'ina yake cewa kai, abun mamaki, mutum annabi mursali Annabi Musa a ce wanda yake yawan magana da Allah kai tsaye, lalle wannan baiwa ta isa. Wani kuma ya ce a'a, ga abun mamaki, Annabi Isa alaihi salam, wa kalimatu alqiha ila Maryama wa ruhun min, shi fa ruhin Allah ne, shi fa kalmar Allah ne. Ya ce a'a, ga abun mamaki, Annabi Adamu safiyullahi wanda Allah ya zaɓe shi, inna Allah astafi Adama. To kowanensu yana lissafi, a'a, ga Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. To duka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, Allah ya jiyar da shi wannan fira da suke. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yake cewa to na ji duk irin tattaunawar da firar da kuke yi a kansu. Lallai Annabi Musa kalimullahi haka yake, Annabi Isa ruhullahi wa kalimatuhu haka yake, Annabi Ibrahim Khalilullahi haka yake. Ya ce to amma misalin abin da Hausawa za su ce, kun yi suya duka kun manta da me? Kun manta da albasa. To ai wa ana habibullahi, ni ne masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san muƙami na habibullahi yana gaba Da dukkan wani muƙami, ko da Khalilullahi ne. Domin a muƙamin Khalilullahi, Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da duk yake nema a gurin Allah yana roƙa ne. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a muƙamin shi na Habibullahi, kafin ya roƙa ma an bashi. Misali, Annabi Ibrahim yana roƙon Allah cewa wala tukhzini yawma yub'asun. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, cewa yana roƙo Allah kar ka kunyatar da ni ranar alkiyama. To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan ma tashi ce. Allah ya tabbatar da cewa ba za a kunyatar da kai ba da waɗanda suka yi imani da kai, sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah, wa junubni wa baniya an na'budal asnam, Allah ka tsare ni da zuri'ata daga bautar gumaka. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Ba tare da ya nema ba duka Allah subhanahu wata'ala ya damƙa mashi wannan roƙon da ya, wannan gurin da yake da shi tun kafin nan. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam cewa aka yi wa kazalika nuri Ibrahima malakutus samawati. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba nuna mai akai kaman kallon talabijin ba, a'a, shi ɗaukar shi akai da ƙudurar Allah da gata da ɗan rakiya cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Shine abinda Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba roƙa ya ba, yana bacci aka aiko da ɗan aiki aka tada shi, ga buraƙa ya hau, ba ma a ƙasa zaya ba, sallallahu alaihi wasallam. In muka zo Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah yake masa kirari wa kallama Allahu Musa taklima, Annabi Musa yana da girma da darajoji da yawa a gurin Allah. Lokacin da ya je ganawa da Ubangiji a nan bisa doron ƙasa ne ko a ɗurin Sina'a, lokacin da ya je ce mashi aka yi fakla'ana alaika innaka bilwadil muqaddasi duwa. Amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam inda ya je an saman sama da saman sama, babu wani a halitta da ya isa ya je wurin nan. Amma inda aka yi munajaci da Annabi Musa alaihi salam, idan Allah ya baka kuɗi ya baka iko, yanzu a nan duniya sai ka je a gurin. Amma manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya isa ya je wannan wuri. Sannan da takalminsa aka ce zai cire takalmin shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mashi cewa ai ya taka shimfiɗar da takalmin dan shi aka shimfiɗa ta, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajojin shi ba su da iyaka. Annabi Musa alaihi salam lokacin da mutanen shi suka nemi ruwa, wa izistasqa Musa liqaumihi an faqulna darib bi asakal hajar, sai aka ce bigi dutse. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai aka ga ruwa yana ɓuɓɓuga a tsakanin yatsutsansa masu albarka. Kai ka taɓa ganin ruwan famfo yana gudana a tsakanin halitta wacce take mai tsoka da jini a ciki, a ga ruwa ya fito dubban mutane sun amfana da shi? Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu'ujiza Annabi Musa alaihi salam yanzu a haka mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna amfani da ita kyauta a matsayin karama ta ɗan adam. Saboda yanzu zaka buɗe famfo, in ka so ruwan sanyi ya zo, in ka so ruwan zafi ya zo ko? Amma kai ka taɓa ganin mutum ɗaya da ya ɗaga hannun shi aka ce yau ga ruwa yana zuba? Sai dai in ya ji ciwo a ga ruwan jini ko? Ubangiji Allah ya ƙara wa Annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fifikon sa ne Allah yake gaya mashi cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zamo rahama ga dukkan talikai baki ɗaya. Shedan an tambaye shi, shin wai shi ma ya samu wani rabo A cikin cewa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi rahama ga dukkan talikai, ya ce to ai ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ni ma da ba halicce ni ba. Saboda haka ni ma na ɗosani wani abu daga rahamaniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi dukkan wani annabi da manzanni waɗanda Allah ya aiko su, Allah ya aiko su ne a keɓantattun mutanensu. Za ka ji an ce wa ila adin akahum huda, wa ila samuda akahum saliha, ga su nan duka, inna arsalna nuhan ila qaumihi. Kowane annabi da aka aiko shi a matsayin manzo, an aike shi ne zuwa ga iyakar jama'an mutanensa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon kowa da kowa ne, mutane da aljannu da dukkan wata halitta, abin da duk ba Allah ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'aiki ne zuwa ga wannan abin, tun daga lokacin farkon a risalar shi har zuwa ƙarshen da babu ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Sannan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne Allah yake cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce duk wanda ya mubaya'a, lalle hannun Allah ne ya yi mubaya'a da shi. Kai ko ka san Allah ba halitta ba ne ba kamar yadda mu muke halitta, a'a, shi ubangijin halitta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya haɗa bautarsa a biyayyarsa da ibadarsa, cewa man yuɗi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bauta Allah, to haƙiƙa Allah ya bi kai tsaye. Shi yasa Allah ya yarje mashi cewa duk abin da ya faɗa a Allah ne ya faɗa, ba shi ya faɗa ba. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuhe. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zance da son ransa ba, duk abin da ya faɗa wahayi ne Allah ya masa. Don haka ma sauran manzanni, duk wanda mutanen shi ko kafiran jama'a shi suka gaya mishi baƙan magana, to shi ne yake kare kansa. Misali, Annabi Hudu alaihi salam, lokacin da Allah ya aiko shi, suke ce mashi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka minal kazibin. Bai ba shiru yayi ba, shi ya kare kanshi. Yace qala ya qaumi laysa bi safahatin walakinni rasulun min rabbil alamin. Haka Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma lokacin da mutanen shi yake masu wa'azi, sai suka gaya mashi cewa inna lanaraka fi dalalin mubin. Sai ce a laysa bi dalalatin walakinni rasulun min rabbil alamin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne ba. Sai da Allah ya rantse ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ya rantsuwa, ya rantsuwa, sannan ya ce lallai kai kana cikin manzanni. Kaga me? Dukkan wani annabi da manzo da mutanen shi za su yi mashi magana mara kyau, to shi yake kare kanshi da bakinsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yi mashi abu ya kare kanshi ba, sai dai Allah ta'ala ya kare shi. Iya abin da yake in an taɓa Allah ne yake kare martaba Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Za mu zanna har lokacin nan ya ƙare ba mu gama lissafo cewa warafa'a ba'dahum darajatin na ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ranar alkiyama kuma ni kaɗai ne wanda Allah ya ba ma ceto. Kowane annabi mun ji a tarihi cewa idan alkiyama ta tsaya, a hankula suka tashi, aka shiga tsanani, a mutane za su fara tunani ya kamata a je a nemi ceto wurin manyan bayin Allah. A tunkari Annabi Adam alaihi salam, baban mutane, ya ce ina, a matsa gaba. A je gurin Annabi Nuhu, shi ma sai ya faɗi wani abin da yake ganin cewa yana jin kunya haɗuwa da Allah a wannan lokacin. Haka Annabi Ibrahim, haka Annabi Musa, balle kuma Annabi Isa alaihi salam zai ce wai ai wannan yau ɗin nan Allah ya yi fushin da bai taɓa yin fushi irinsa ba. Ni ko a duniya ni ne ake ce mana ma ni ɗan Allah ne. To don haka a duka waɗanda suka yi wannan magana Allah ya ƙaryata su, saboda Annabi Isa alaihi salam Allah ya tabbatar da cewa Inna masala Isa indallahi ka masala Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Dan haka Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam zai ce kan ma ku tsaya wata wata, ku isa, yau ranan ta Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam. Ana isa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wa'incan annabawa kowa zai ce nafsi nafsi, a yau shi ta kanshi kaɗai yake yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba kowa yake kira ba, ummati ummati, cewa zai je wa Allah kirari. Ana zuwa aka sanar da shi cewa lallai ceto ake nema, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tabbatar ana laha, ana laha, ana laha, yau fa sai ni, yau fa sai ni. Ba wani isasshen da ya isa ya ce yau shi ne wani a wannan ranar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai asali ma sirrin al'iyaman dan Allah ya nuna girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam za a tashi al'iyamai. Ba dan haka ba Allah yana da iko yau yau duk wanda ya rasu ɗan aljanna kai tsaye ya wuce aljanna, duk wanda ya rasu ɗan wuta, Allah ya tsare mu, kai tsaye ya wuce wuta. Amma dan a nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittu tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, shi ya sanya aka tsaida ranar alkiyama a nuna darajoji da fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'a ba'dahum daraja wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Haƙiƙa Allah ya ba wa Annabi Isa ɗan Maryamu a hujjoji. Annabi Isa alaihi salam shine wanda aka halicce shi da wata irin halitta wadda ta bambanta. Annabi Adam yana ciki, shine uban mutane, shine halittar mutum na farko wanda ake ce ma Abul Bashari. Allah ya halicce shi yana cewa lima khalaqatu biyadai, wanda na halicce shi da ƙarfin iko na. Ma'ana kai tsaye Allah da ƙudura sai gina Annabi Adam alaihi salam. To don haka shi baya da uwa, baya da uba. Sai kuma Allah ya halicci matar shi daga gare shi, ita ce uwanmu Hawwa'u. Sai ya zama na ita Annabi Adam alaihi salam shine babanta. Sai kuma Allah da ƙudurarsa sai ya halicce mu mu a tsakanin uwa da uba. Amma shi Annabi Isa alaihi salam Allah ya halicce shi ne ta ɓangare ɗaya na uwa. Shine yake cewa wa kalimatuhu alqiha ila Maryama wa ruhun min. Shi Annabi Isa kalma ce da Allah ya jefa wa Maryamu, kuma ruhi ne wanda Allah ya sanya daga gare shi. Don haka Annabi Isa alaihi salam lokacin da ya taso yana wa mutanen shi wa'azi, to hujjojin da Allah ya bashi daga cikinsu, an bashi rayar da matattu, wanda ya shekara da shekaru da mutuwa, za su ce to in shi annabin Allah ne ya shafa shi ya mutu, ya shafa shi ya tashi. To da ya shafe shi sai a ga wannan gawa ta tashi da ranta. Haka kuma wanda aka halicce shi tun asalin duniya ma ya zo baya da ido, makaho ne. To Annabi Isa alaihi salam sai ya warkar da shi, ya buɗe mai idon shi kamar dama haka aka halicce shi da idon shi. Haka kuma makaho, kurma kai, shi ma wanda baya ji, sai a kawo shi wurin Annabi Isa alaihi salam, da izinin Allah sai ka ga kunnuwan shi sun buɗe yana ji, bakin shi ya buɗe yana magana. Haka kuma za a kawo kuturu, shi ma yana cikin halin wannan ciwo, Annabi Isa alaihi salam zai shafe shi, shi ma zai warke, yatsun shi su fito su koma lafiya lau. Ga nan Allah ya ba mu labari, wa ubri'u lakmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Annabi Isa alaihi salam shi ma wani babban abun mamaki ne daga cikin ayoyin Allah. Allah yana faɗin cewa shi Annabi Isa alaihi salam aya ce da Allah ya kawo a mutane, cewa ya saɓa da yanda Allah ya saba yin halitta a tsakanin jinsi biyu na mace da namiji. To don haka Allah yake cewa wa ataina Isa ibn Maryam bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Haka kuma Allah ya ce mun taimake shi da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Duk inda Annabi Isa yake tafiya, to lalle yana tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim Ya ce da Allah ya so mutanen da suke gabaninsa, lallai da ba su yaƙe-yaƙe tsakaninsu ba, da ba su kakkashe junansu ba. Walau sha Allahu maqtatal ladina min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo masu, walakin iktalafu, sai dai sun samu saɓani a tsakaninsu. Fa minhum man amana wa minhum man kafar, daga cikinsu akwai wanda suka yi imani, daga cikinsu kuma akwai wanda suka kafirce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wa iftaraqatin nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kullaha fin nari illa wahid. Cewa Yahudu za su kasu kaso 71, Nasara za su kasu kaso 72. Ya ce haka kuma al'ummata za su kasu su ma kaso 73, amma dukkan su wa'innan suna cikin wuta, sai dai ƙwaya ɗaya su ne za su shiga cikin aljanna cikin rahama Allah. Allah ya sa mu cikinsu. Aka tambaye, to su wane ne wa'innan ƙwaya ɗaya? Ya ce su ne wa'inda suke akan abin da nike da kan shi a yau da ni da sahabbaina, ma'ana wa'inda suke akan tafarkin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babbar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata suke koya mamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha kasira. Yawan zikiri shine babban sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga baka zikiri da yawa, to lalle akwai alamar tambaya cikin imaninka, domin Qur'ani ya gaya mamu, innal munafiqina yukhadi'una Allaha huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allaha illa qalila. Su munafukai ba su zikiri sai kaɗan. To amma su ahli sunna na gaskiya su ne wanda suke yin zikiri da yawa a bisa kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suke akan abin da nake akan shi su ne kaɗai 'yan aljanna. Walakin iktalafu fa minhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu. Allah ya jaddada da Allah bai so ba, lallai da ba su yaƙi junansu ba, da ba su kakkashe junansu ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wata'ala yana aikata abin da ya so ne. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya sanya saɓani a tsakanin mutane abin da ya riga ya zartu ne. Domin lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake saukar da cewa za a saukar da azaba ta saman su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah, ina roƙon al'ummata, ina roƙon ma al'ummata. Ya ce da ta ƙasan su, ya ce ina roƙon ma al'ummata, ina roƙon ma al'ummata. Ya ce sannan ya ce da saɓani a tsakaninsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina roƙon ma al'ummata. Allah ya ce to wannan fa an riga an zartar da shi. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya roƙa mana kada a azabtar da mu yanda aka azabtar da al'ummomin da suka gabace mu. Wasu mun ji labari cewa an nutsar da su cikin ruwa suka ɓulle cikin wuta ko? Su ne mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Mimma khadi'atihim ugriqu fa udkhilu nara. Mun ji mutanen Annabi Shu'aibu an azabtar da su min azab yawmi zulla, sanda aka tattara su a cikin inuwa sannan aka kwararo masu da azaba. Mun ji mutanen Samudawa, mutanen Annabi Salihu, su ma an azabtar da su. To amma mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana cewa Allah ya mamu jinkiri ya yafe mamu. Can wata ayan ma ya roƙa mamu cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ya ce wa'fu anna waghfir lana warhamna. Duka wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa, babu annabin da yayi wa al'ummarsa irin wannan gatan. Don haka mu ƙara yi wa kanmu tambaya, wani tukwici muka bayar ga alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana? Mun tabbatar Qur'ani yana cewa a qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya faɗi mamu baya roƙon mu wani lada ko tukwici akan alherin da ya mamu. Duk duniya baka da alherin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma al'ummarsa yana cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Ya zo ya tadda mu daidai bakin gaɓar da za mu shiga wuta, ya kuɓutar da mu daga wuta, kuma bai ban mu ba sai da ya kai mu aljanna. Yana cewa kowa zai shiga aljanna illa man aba ko? Aka ce wa man aba, wane ne zai ƙi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ai wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda kuma ya ƙi bi na shine ya ƙi shiga aljanna. To don haka wanda ya maka irin wannan alkhairin wajibi ne ka yaba, ka ba da tukwici. To shine Allah ya ce tukwicin da za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illal mawaddata fil qurba, mu so makusantansa. Duk wanda aka ce ma sharifi ne, jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne ka ji kana son shi matuƙa, ka kyautata mashi, ka yi mashi hidima gwargwadon ikonka. Allah ya lamunce mana, ya ƙara mana soyayyarsu sallallahu alaihi wasallam. Fa minhum man amana, minhum man kafara, law sha Allah maqtatalu walakinna Allah yaf'alu ma yurid. Sai dai Allah shi yana aikata abin da ya nufi ne. Dukkan abin da Allah ya so ba wanda zai ce me yasa, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah shi ba mai tambaye shi akan abin da ya aiwatar. Mu bayin Allah mu ne ake tambaya akan abin da muka aiwatar. Allah ba mu ikon aikata alkhairi. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Allah subhanahu wata'ala yana kiran wannan kirari ne, yana yin shi ne ga waɗanda suka yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sallama mishi. In ka san ka yi imani, da ka ji Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal lazina amanu, to lallai da kai ake, sai ka saurara ka ji umarni ne Allah zai bayar ko kuma hani ne za a bayar. Ya ayyuhal lazina amanu ɗin nan ta zo mafi yawa a saukar ayoyin Madina ce, ta zo so 89 a Ƙur'ani. Amma ya ayyuhal lazina kafaru ƙwaya ɗaya ce tal, ya ayyuhal lazina kafaru la ta'tazirul yau, saboda Allah ba da su yake ba. Shi duk wanda ya sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to shi ne na Allah, shi Allah yake so. Ya ce to ya ayyuhal lazina amanu, ya ku inda kuka imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi, min qabl an ya'tiya yawmun, tun kafin wani wuni ya zo, la bai'un fihi, a wannan wunin babu ciniki, wala kullatun, kuma ba za a ƙulla wata baɗaɗantaka ba, ma'ana wata abuta ko wata soyayya ba za a ƙulla ta a ranar alƙiyama ba, wala shafa'a, kuma ranan dai ba za a nemi wani ceto ba, ba tare da an nemo asalin shi tun a duniya ba. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne waɗanda suka zalunci kansu. Idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala yana mana horo da ciyarwa da abin da Allah ya hore mamu. Kai wanda Allah ya yalwata mawa, ya baka dukiya ko ya baka wani abin da bai ba wani na kusa da kai ba, wanda yake da buƙata a gare ka, to ba ƙarfinka ba ne ya sa ya baka, ba don ka yi rawa ne Allah ya sa ya baka ba, ba don ka fi shi ba, a'a, falala Allah ce da yalwarsa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'mal malu salihi fi yadi rajul salihi, madalla da dukiya ta ƙwarai a wajen mutumin na ƙwarai. Ma'ana yana da dukiya ta halal kuma yana ciyar da ita ta hanyar da Allah yake so, ma'ana yana kyautata wa bayin Allah, yana taimaka masu, yana faranta masu gwargwadon ikonsa.
Ya ce kuma idan Allah ya ba mutum wannan damai, to ya yi ƙoƙari ya amfani da ita. Daga cikin abubuwa guda biyar da ya lissafa a wancan hadisin, cewa mutum ya igtanim khamsan qabla khamsin, ka ci ribar abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su riske ka. Ka ci ribar rayuwarka kafin mutuwa ta zo, ka ci riba a lafiyanka kafin rashin lafiya ta riske ka, ka ci ribar yalwarka kafin rashi ya riske ka, ka ci riba a damar da Allah ya baka kafin ka shagala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mamu da cewa wa'innan abubuwa da ya bamu falala ce daga falalan Allah. Sannan shi kuma wanda ya ga ba a bashi ba, shi ma duka alkhairi ne, domin in dai kai mumini ne, duk abin da ya same ka kana ɗaukar shi matsayin alheri ne a gare ka. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ajaban li amril mumini inna amruhu kulluhu khairun. Shi mumini al'abun burgewa ne abubuwan da yake faruwa da shi, al'amarin shi abun burgewa ne. Inna amruhu kulluhu khairan, duka al'amuransa alkhairi ne. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan lahu. Idan alheri ya same shi sai ya gode, kuma sai alherin ya ƙara zama wani alkhairi. Wa in asabatu darra'a sabara fa kana khairan lahu. Idan kuma sharri ya same shi sai ya yi haƙuri, kuma sharrin sai ya zamo alkhairi. Ya ce to lalle babu mai samun irin wannan fa sai mumini. Don haka idan ka ga Allah ya baka yalwa, gwargwadon abin da Allah ya baka, kar ka ce sai ka tara ka zama miloniya sannan ka fara taimakon mutane da wani abu. A'a, kamar yadda muka faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ko da dabino ɗaya ka mallaka, to ana sauraron ka ka taimaki wanda baya da shi, ka gutsira ka bashi, ko ka tsaga dabinon nan ka bashi. Wani hadisin yana nuna cewa ko da gurasa ce ƙwaya ɗaya gare ka, to ka gutsira ka ba ɗan uwanka, ka taimake shi da shi, musamman yanzu lokacin azumi, kuma azumin na watan Ramadana. Duk wanda ya taimaki mai azumi, to haƙiƙa Allah yana farin ciki da wannan taimakon da ya, musamman ka ciyar da shi a yayin da kai ma kake cikin buƙatar cin abincin nan. Ka taimake shi da gwargwadon abin da kake da shi. Kar ka ce sai ka tara sannan in rinƙa ba da buhunna, ko kuma sai na tara miliyoyi sannan in rinƙa ba da dubunnai. A'a, in naira 10 ce gare ka, ka taimaki wani, za ka iya ba shi 'yan naira 5. In 20 ce, taimaki shi, za ka iya ba shi 'yan naira 10. Gwargwadon abin da Allah ya baka iko, gwargwadon taimakon da za ka yi ma wanda yake cikin buƙata. Ya ce to mu yi wannan min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wunin alƙiyama ya zo. Wannan wunin la bai'un fihi, ba a ciniki a ciki. Misali da Maulanmu Shehu radiyallahu anhu yake yawan bayarwa, ya ce misali yanzu mutum ne yake so ya je Makka. Abin da ya cancanta da shi, ai tun kafin kwanakin ranar da za a tafi, zai yi booking, ya yi passport, ya yi duk takardun da ake so ya yi. Ranar da za a shiga jirgi kawai zai bi layi ne a ce mai bismillah ya shiga ko? Amma ba kamar shiga tasha zuwa a Kano ba ce ba. Yanzun nan za ka yi niyyar za ka Kano, ka je a tasha, ka zauna, ka ce to ina motar Kano, a ce ga ta, sai kawai ka faɗa ka shiga lafiya lau kuma sai ka tafi ko? Amma misali za ka Makka, za ya yiwu a ce yau ɗin nan, na san yau 'yan Katsina za su fara tashi, in je airport in ce ni ma zan tafi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In ce a'a to ai ga kuɗina nan, nawa ne ake biya, ga su, in ƙirga, zai yiwu in tafi? Dole duk processes ɗin da ake yi kafin tafiya sai an yi su, sannan a ce an baka okay, lokaci ya yi ka zo ka shiga jirgi. To haka filin alƙiyama, ba za ka ce yau yau ɗin nan tunda ka ga abin da ya faru, to bari yanzu za ka yi aikin da za ka samu rahama tun daga mutane can suna shiga aljanna ba. Ina, ba za ka samu wannan daman ba. Wata aya tana cewa, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya, wa anfiqu mimma razaqnakum, wannan take cewa min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Can kuma idan mutum ya ga lokacin da zai mutu, sai ya ce, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa Wa akun minas salihin. An ce mutum saboda girman sadaka da kyautatawa shine zai yi burin a ɗan jinkirta mashi ko ɗan ƙanƙanin lokaci ya taimaki wani, ya yi sadaka saboda gaskatawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamo cikin mutane bayin Allah. To a ranar alƙiyama ba a wannan ciniki, la bai'un fihi wala kullatun, kuma ba za a ƙulla wata badaɗantaka ba. Kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake cewa tun a duniya ka nemi wanda in an je filin alƙiyama zai kalle ka ya ce, "I know him," ma'ana wai na san shi. Idan ka je misali, kai da baka san kowa ba, misali a Katsina, ka ce za ka je gidan gwamnati, kana so ka ga gwamna kai tsaye, zai yiwu? Direct ka ce kai tsaye baka san kowa ba, ka ce kawai ka ce masu gadi, "Ai gwamna zan gani," wane kai? Amma mi idan kana da wani wanda yake da hanya a gurin, ka shiga cikin jama'a shi, ana zowa shiga da an zo za aka ganka tare da shi, kamar za a yi ma magana, yana waiwaya zo ya ce, "Eh, I know him, na san shi." Saboda haka sai a baka dama ka wuce. To haka filin alƙiyama, babban abin da zaka riƙe ka gane cewa wannan kalmar tana da fa'ida, idan ka riƙe son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka riƙe son bayin Allah yardaddu a wurin Allah. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar lahira Allah zai ba wasu nau'o'in mutane ceto. To saboda haka idan Allah ya sanya aka samu wanda Allah ya lamunce masu ceton nan a manya-manyan bayin Allah, Maulanmu Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to in ka bi turbar su, ba abin da suke koyarwa istighfari, salati, hailala, a riƙe girmama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a riƙe girmama bayin Allah, shine abin da Allah yake so. To in ka bi wannan ka tafi, to ranar lahira baka da wata matsala, kana da wanda ka sani. Saboda a wannan ranan a nan duniya ka riga ka ƙulla kulla ka a nan. Amma in baka ƙulla tun daga nan ba, kamar wani bawan Allah ne da na ji kissarsa, yana cewa shi yana so ya ga Manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake so a bashi abin da zai yi, imma wani wuridi ne zai yi ko wani salati ko wasu zikirori, yana dai so ya mafarki da cewa ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bawan Allah da ya je gurin shi, ya nuna mai cewa ya yawaita yi ma Annabi salati, kuma ya riƙa yawan tafakkuri a cikin halaye da siffofi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaka. To wannan bawan Allah kuma sai ya zamana ya yi mafarki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baccin, sai ya ga kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba, kamar bai san shi ba. Sai ya gan shi ba cikin fuskar da ake ba da tarihi shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yalwatacciyar fuska ne, mai tsananin murmushi, wanda murmushinsa ma ido baya iya haɗa, baka iya haɗa ido da shi. To don haka wannan bawan Allah sai ya ga gashi dai zuciyar shi ana gaya mai cewa Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya gani, amma kuma sai ya ga cewa ya yi imani da an gaya mai kowa da kowa a cikin al'umma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san shi. Sai ya farka, sai ya je ya gaya ma wanda ya yi mai isharar nan, sai ce abin da aka gaya ma, ka jajirce da yawan yi ma Annabi salati, ka dage kai ta salati, kai ta salati. Shikenan Allah ya taimake shi, ya ƙara jajircewa, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Ran nan Allah ya nuna mai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kan hanya ya taho, shi kuma ya taho tun daga nesa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fara mai wani irin murmushi, yana mai murmushi, yana mai murmushi. Sanda ya iso, ya ce murmushin nan baya da misali saboda haske da walwali da yake fitowa. Lokacin da suka zo sai yake cewa, "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam," zai yi magana sai ce, "To wancan lokacin sai na ga ka, na ganka amma kamar baka san ni ba." Sai ce, "To yanzu na san ka," saboda yawan salati. Shi ya sanya Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa, "Alaikum bi salatil fati lima ugulika." Na hore ku ku yi riko da yawaita karanta salatul fati lima ugulika. Saboda mi? Ita ce a cikin lafazi ɗaya Ka yi salatai wanda Allah kaɗai san adadinsu, saboda ka ce haƙƙa ƙadarihi wa miqdaril azim. A lafazi ɗaya ka ce Allah ya ta nanata salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama iyakar yawan darajoji da alƙadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'rifu haqiqati gaira rabbi, babu wanda ya san haƙiƙani na sai dai Ubangiji na. To kaga ba wanda ya san iya adadin yawan salatin da kai a cikin furta salatin da kai na salatul fati ka ce haƙƙa ƙadarihi. To Allah ya lamunce mana a soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawaita hidimtawa, musamman hidiman salati bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To la bai'un fi wala kullatun wala shafa'a. Kuma wannan rana ba a ƙirƙirar ceto in ba a samu asalin shi tun daga duniya ba. Ba za ka je lokacin da ka je, a misalin da muka yi na zuwa filin jirgi, kawai ka ga mutum da uniform cewa wannan ma'aikacin filin jirgi ne, bai san ka ba, baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, sai ka ce mai, da Allah zuwa na iman hanya in shiga jirgi, yanzu na zo, ka sa ni layi in shiga Makka zani. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka tun daga nan ka riƙe yi wa bayin Allah hidima, ka riƙe yawan yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam da yawa, kamar yadda wani ya roƙe shi cewa yana son ya maƙwabtake shi a ranar alƙiyama ko a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, to ka taimaka ma kanka, ka taimake ni da yawan sujjada, ma'ana ka yawaita sallolin nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan farillai ya ladabtar da mu cewa dukkan wani aiki na farilla to mu yi ƙoƙari mu yi nafilolin shi, domin ko da an samu wani akasi a cikin farillai, to Allah zai ce a duba a cikin fayil ɗinka na nafila, sai a ida cika ma farilla da shi. Ka ga mi nafila ta yi amfani. In sallolin farilla ka yi a azahar, la'asar har zuwa isha'i, ka ƙoƙari kowace sallah ka raɓa mata nafila ko da raka'a biyu ce. To insha Allahu ka yi koyi da wancan hadisin na umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan sahabi cewa ka taimaka da yawan sujjadu zuwa ga Allah, ma'ana yawan sallolin nafila kenan. Domin farillan ma lallai kamar ayoyin da suka gabata da muka yi hafizu ala salawati, to akwai buƙatar cewa a ƙara yin ƙoƙarin kiyaye farillan nan, domin kiyaye sun shine zai jaza a in an samu naƙasu da a wajen nafila, a wajen farilla, sai a ɗauki nafila a cika maka da ita. Allah ya fi mun baki ɗaya. To wannan rana babban ceto, mai babban ceto shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi yana cewa Ubangiji na ya bani zaɓi, shin a raba al'umma ta biyu su shiga aljanna kyauta ko ko a bani cetonsu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, na zaɓi dai a bani in cece su. Shi kuma zaɓen da yayi cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ta wajen shi ne kowa da kowa ya shiga aljanna. Saboda haka roƙon da ya Allah ya ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai baka har sai ka yadda, sai ka ce ya isa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbai cewa Allah ya bani mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sahabbai suka yi farin ciki, suka ji daɗi. Sai wani daga cikinsu, a Sayyidina Ukashatu radiyallahu anhu, sai ce ya Rasulullahi, ka roƙan mani in shiga cikin wa'annan mutanen. Sai ce kana ciki. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, ni ma a roƙan man. Ya ce sabaqaka Ukashatu, Ukashatu ya riga ka. To ai in aka ce kowa, ba wanda zai yi shiru ko kowa zai ce sai ni, sai ni, sai ni. Amma Allah da rahamar shi, manyan masoya na gurin, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, al'umman kan nan fa suna da yawa, a roƙi Allah, 70,000 yayi kaɗan, a ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa, aka ce to 70,000 sau 70,000 za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, a ƙara fa, al'umman kan nan fa suna da yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce to yayi alƙawarin zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamfata uku da hannun ƙudurarsa wa'inda za su shiga aljanna daga al'ummarsa. Sayyidina Umar ya riga ya shiga wani halara na ƙauna da soyayya da shauƙi.
Sai ce, ya Rasulullahi, kamfata uku kaɗai? Ce to ai kai ka san kamfata Allah guda ɗaya ko nawa take ibowa, saboda haka alhamdulillahi. Shi ko Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce to ai shi abin da ya so da Allah zai yi saboda soyayya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, shi a kambama jikin shi, a girmama shi, ya cika wutar duka, kowa ya ce aljanna. Ka duba soyayya. Allah ka ba mu san manzon Allah, soyayya ta gaskiya. Wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce kafirai wanda suka kafircewa Allah da ayoyinsa, wanda suka butulcewa ni'imomin Allah, to su ne azzalumai. Domin wata aya tana cewa inna shirka la zulmun azim. Lallai haɗa Allah, bauta Allah da wani, haƙiƙa a zalunci ne mai girma. Saboda haka duk abin da ka yi wajen ibada, kai ma kanka a naƙasu ko kuma kai ha'inci, to baka cuci Allah ba, baka zalunce shi ba, kanka ka zalunta. Allah ya tsare mu, Allah ya gafarta mana, bijahi Rasulullahi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan aya ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cewa ita ce shugabar duka ayoyin Alƙur'ani, ma'ana ita ce Ayatul Kursi. Tana da kasa'isu, tana da falaloli da yawa da yawa wanda suka zo a cikin hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, cewa kaɗan daga ciki, duk mutumin da yake karanta Ayatul Kursiyu bayan kowace sallar farilla, to insha Allah in ka ga bai shiga aljanna ba, to bai mutu ba. Sannan wani bawan Allah ya kawo koke wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kam a gidan shi babu albarka, ma'ana duk abin da ya shigo cikin gidan sai a ga ya tarwatse, duk abin da aka samu a gidan sai a gan shi dai gaya nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi cewa ko menene aka kawo, musamman aka kawo abinci ko ɗanye ko dafaffe ko wani abin da za a amfana da shi, to a yi bismillah a karanta Ayatul Kursiyu, albarka za ta sauka a ciki insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fa'idodi masu yawa a wajen Ayatul Kursiyu, kamar misalin wata rana da aka ba wa Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, an ba shi gadin wani dabino. Shikenan da daddare sai shaiɗan ya zo su yayo surar wani dattijo tsoho wanda yake mai ban tausayi a ido, ya zo zai saci wannan dabino. Sayyidina Abu Hurairah ya gan shi, zai mai magana ya hana shi, sai ya ce ya tausaya ya rufa mai asiri. Sai ce to gaskiya sai ya kai shi ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a ya rufa mai asiri kada ya kai shi, shi mutum ne ma'abucin iyali, yana da buƙata. Ya ce to ya ƙyale shi. Da garin Allah ya waye, mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa Sayyidina Abu Hurairah, ya baƙon kan nan na jiya? Sai ce eh, ai ya ce a mai uzuri ba zai dawo ba.
Ya ce to zai dawo. Dare na biyu sheɗan ya ƙara zuwa shi ma a matsayin ɓarawo da siffar tsoho mai ban tausayi. Shi ma yanda suka yi jiya, ya ce a rufa mai asiri kar a kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai dawo ba. Shikenan wannan sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce mashi to, ya tafi. Dare na garin Allah ya waye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haɗu a fadarsa. Ya ce ina baƙon nan naka? Sai na Abu Hurairah ya ce ai ya ce ba zai dawo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mai cewa zai dawo, shi ya san ko wane ne. Saboda haka a rana ta uku da ya sake dawowa, sai na Abu Hurairah ya ce to lallai kam sai an kai shi fa ƙara yau. Sai ce to bari ka rufa min asiri, zan baka wata fa'ida. Idan kana so Allah ya tsare ka daga sharrin barayi da shedanu ko na aljanu ko na mutane, to da daddaren nan kafin ka kwanta ka riƙa karanta Ayatul Kursiyu, Allah zai tsare ka. Shikenan da garin Allah ya waye, sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu ya je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina baƙonka? Ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi labarin yanda suka yi da shi, har ya gaya mai a fa'idan Ayatul Kursiyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqaka wa huwa kazubun, ya gaya maka gaskiya amma shi maƙaryaci ne. Kin ga shedan ma ya koyar da alheri an ce yayi ko? A Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ko da wani ne ya ba mu ɗariƙan Tijjaniya, istighfari da salati da hailala, ba waliyin Allah jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce to lallai za mu riƙe ta ta amfane mu duniya da lahira. Saboda ga shedan ya gaya wa sahabi a fata a fa'ida Ayatul Kursi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Saboda haka Ayatul Kursiyu tana da keɓantattun falaloli da Allah ya bata na kasancewarta ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ba mu albarkata. Ce Allahu, shi Allah, wannan suna shine shugaban duka sunayen Allah subhanahu wata'ala, wanda duk ta inda aka juya ba za ka taɓa riskar yayi giɓi ba. Alif, lallam, haƙuri su ne suka haɗa sunan Allahu. To in ka duba aka cire alif, to ba za a ce sunan ya wargaje ba, a'a, sai ya koma kuma lillahi, ko sunan Allah ne, lillahi mulku samawati wal ard. In ka cire lam na biyu, shi ma dai har wa yau zai koma lahu, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. In ka ƙara cire gudan lam ɗin kuma ka bar haƙuri, to shi ma dai huwal hayyu la ilaha illa huwa. Duka dai sunan Allah ne wanda duk inda aka juya baya da wani naƙasu. Allah ya ƙara mana ganin girmansa. To Allahu la ilaha illa huwa, shi Allah shine wanda yake abun bauta na gaskiya, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Alhayyu, rayayyen sarki wanda rayuwarsa bata da farko bata da ƙarshe. Alƙayyumu, kuma dawwamammen sarki wanda baya gushewa. Yana cewa law kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. To da a ce akwai wani ubangiji wanda ba Allah ba a bisa doron ƙasa, to da ƙasar ta ɓaci. Baka taɓa jin an ce yau ga shugaban ƙasa, a ga ƙasa kamar Najeriya, amma an naɗa shugaba guda biyu ba, sai dai a ce shugaba da mataimaki, ko? Baka taɓa jin an ce ga wata state ba amma an naɗa mata gwamna biyu, ko? Amma sai dai a ce mi ga gwamna ga mataimaki. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala, walillahi masalul a'ala, shi shine ubangiji ƙwaya ɗaya tal wanda ya isa ya ƙasaita ya buwaya daga dukkan halitta baki ɗaya. Alhayyul qayyum la takuzuhu sinatun wala nawm, a gyangyaɗi baya riskar ubangiji, haka kuma ballantana bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dukkan abin da ke sama da duk abin da ke ƙasa, dukkan shi na Allah ne, shi ya halicce su, bayinsa ne kuma su ke bauta mashi. A wata aya tana cewa kullun ya amalu ala shakilati, kul kullun ya amalu ala shakilati, cewa yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin, abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai duka suna wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kai babu wani abu ko ma menene ba tare da yana tsarkake ubangiji ba. Kaga kenan duka komi da kowa Na Allah ne kuma bawan Allah ne, yana bauta ma Allah imma ɗau'an imma karhan. Wa ma fis samawati wa ma fil ard, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wanda yake da daman da zai yi ceto a gurin Allah ba tare da izininsa ba? Ai babu. Duk wanda zai yi ceto tun a duniya sai da izinin Allah ne. Izinin Allah, musulmi ba za a cece shi ba sai ya tabbatar ko kuma an tabbatar yana da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine izinin da zai samu daga Allah a samu wanda zai cece shi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Kuma shi Allah shi ya san abin da ke gaba da bayinsa, shi kuma ya san abin da ke bayansu. Shi ya san aikin da suka aiwatar, shi kuma ya san wanda za su aiwatar. Shi ya san daga ina aka halicce su kuma ina ne za su koma. Shi ya san dukkan ciki da bai na kowace halittarsa a matsayin bayinsa. Wa ma khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Amma ba su iya kewaye iliminsa sai dai abin da ya so. Allah yana cewa ma utitum minal ilmi illa qalila. Babu abin da aka baku daga ilimi sai dai kaɗan. Duk iliminka, wa fawqa kulli zi ilmin alim. A saman dukkan wani mai sani to akwai masana da yawa. Duk iliminka akwai na gaba da kai. Har a je wa anna ila rabbikal muntaha. Allah shi ke da ilimi baki ɗaya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai baki ɗaya. A shi Allah an ce kursiyu, wasu sukan ce a gadon mulki ne, a wasu ce a kujeran mulki ce, a'a, abu ne wanda halitta ce Allah kaɗai ya santa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma. Kiyaye dukkan halitta ta sama da ƙasa ba za ta wahalar da Allah ba, ba za ta gagare shi ba. Wa huwal aliyyul azim. Allah ta'ala shine maɗaukaki, shine mai girman daraja. Wannan ita ce Ayatul Kursiyu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nusar cewa ita ce mafi girman ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Allah ba mu ikon amfanuwa da ita bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To abin da muka karanta daidai da falalan Allah ne, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi saboda ƙarancin ilimi, Allah ya yafe mu. Allah ya yalwata mana ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya ba mu alkhairansa na duniya da na lahira. Allah ya tsare mu daga dukkan sharrori duniya da lahira. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar dukkan masoyansa, musamman Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya dawwamar da mu a cikinsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka albarkaci zuri'anmu, Allah ka shiryar da mu hanya ka madaidaiciya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya take buƙata. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu buƙatunmu na alkhairi wanda muka tuna da wanda muka manta. Allah ka biya ma dukkan masoya 'yan uwa da muke addu'a, Allah ya biya buƙatunsu na alkhairi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da alkhairi.